Wa barakatuh. Wato yau shine ranar 14 ga watan 11 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu wannan katafarin masallacin Juma'a a tsakiyar birnin Abuja a Zone 5, wanda a Shaykh Mustapha Adinga yake jagoranta. Kuma mun gudanar da sallar Juma'a a wannan wuri, muna fata Allah ya karɓa mana. Ga kuma muna tare da sarkin malamai na birnin tarayya Abuja da kuma sauran al'umma duka da suka halarci wannan masallaci. So tsokacin da za mu yi ba zai wuce minti 1 zuwa 2 ba. Wato alamomi suna nuna cewa a ɓangaren malanta gyaran wannan ƙasa ya zo kusa gaf da yardar Allah. Wato dalili shine daga kusan shekara 30 da wani abu zuwa 40 an tsinci wata da'awa wadda ake zuwa a tadda masu sallah, masu azumi, masu la ilaha illallahu, a ce su waɗannan su ne kafirai, su ne mushrikai. To wannan abubuwa irin yadda yake ɗaure mana kai shine, shin wai ina son kamar yanzu babban limamin masallacin nan da ya yi mana sallar Juma'a, da shi da malamansa, shi ya haddace Alkur'ani, Sheikh Mustapha Adinga ya yi hadda Alkur'ani na a gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi. To ni abin da nake so in gane, tunda su ma haddata Alkur'ani ne, wai sai wace rana za su zama musulmi kenan? Bayan mutum ya haddace Qur'ani, ya rubuta Alkur'ani, yana tafsirin Alkur'ani, amma sai aka zo aka ce mashi shi wannan kafiri ne, arne ne, to sai wace rana ne ranar musulunta? To kuma yanzu da muka zo muna musu irin yare wanda suke ji, mu ɗauko dalilai, mu ɗauko sautin magana su, sai suka ce a'a, wa'azi ba a yin shi haka nan. Tunda ka ce Qur'ani zalla, to idan aka ja aya kawai sai ka fassara, sai ka yi shiru, sai ka wuce, kar ka ce komi. To wannan abu ko za mu yarda da shi idan ka ce haka ne. Kai ai ka ce Qur'ani da hadisi ko? To cikin hadisi rubuce ina kaga Shehu Inyasi? Kai kuma wurin wa'azin ka muka ji zamanin Inyasi. A hadisi lamba ta nawa yake kawai da shi? Kana cikin wa'azi sai muka ji kawai da Shehu Tijjani ka aibata shi. A cikin gundarin hadisin nan ina kaga sunan shi? Ba istinbadi kai ba? Kana cikin magana cikin karatu sai ka zo ka ce wanda ya maulidi kafiri ne, kai kuma ka ce Qur'ani da hadisi. To wani hadisi ya gaya maka har ya kira sunan maulidin nan? Kana cikin karatu sai ka kalli wani babban malami ka ce sunan shi Ra'asul Jarima, ka ce ai hadisi da Qur'ani. To ina ka ga wannan magana a cikin hadisi? To abin da yasa na ce gyaran kasa ya taho, to in haka ne kenan yanzu sai ya zama dukkan mutumin da zai yi wa'azi kar ya ƙara aibata wani musulmi, shi kenan magana ta ƙare a sai ya zama shi kenan duk wanda zai wa'azi a kira waɗanda ba musulmi ba su zo zuwa ga musulunci, amma ya zama ba ka ƙara kallon wani mai sallah ka ce mai ɗan bid'a. Ina fata an gane, ba ka ƙara kallon wani mai sallah ka ce mashi mushriki. In aka yaka kaga mun samu gyara na ƙasa kenan, ya zama duk wasu masu sallah sun zama musulmi, zancen sharri ko ƙazahi ya ƙare akan kowa. Amma kai kana da dama ka miƙe ka zo ka yi wa'azi, sannan ka kawo sunan wasu mutane ka aibata su, kuma malamai ne suna da ɗalibai, suna fi yawan ɗalibai, kuma ka ce ba za mu mangare ka ba.
Ai mangara bai. Allah ƙara lafiya.
Wato lallai kamar yadda na faɗa, wannan shine hakikalin abin da muke buƙata, wato haɗin kan al'ummar musulmi, a samu taqarub, kowane musulmi ya yarda da ɗan uwansa musulmi, su kusanta da juna. Ba a ce sai ka ajiye aƙidar ka da fahimtar ka shi ake kira haɗin kai. Kai fahimtar ka da ka fahimta, amma dai ka bar musulunci a matsayinsa na musulunci, al'ummar musulmi a matsayinsu na musulmi, ka mu'amalance su mu'amala islamiyya. Wannan shine abin da ya kamata dukkan musulmi mai son gaskiya ya riƙa. Ka riƙe fahimtar ka, amma kuma al'ummar musulmi musulmi ne, ka yarda da musuluncin su, ka yarda da wato kasancewar su musulmi, domin abin da ya maida ka musulmi shi ya maida su musulmi. Wani abu kuma fahimta, wannan wato ra'ayi ne da kuma shi yasa ma kira shi fahimta. Kaga ai musulunci ba fahimta ba ne. Ba za ka ce a'a, ni musulunci fahimta ta shine kalmar shahada ta zama guda uku ko gaba uku, sallar azhar ta zama raka'a uku ko ta zama raka'a biyar ba. Musulunci sunan shi musulunci, shi ba shi da canji. Saboda haka a hakika mun ji daɗin wato wannan kira na haɗin kan al'ummar musulmi, kuma Za mu ci gaba da wannan kira ila yawmin qiyamati, matuƙar muna numfashi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa, muna da bako Sharif Idrisi At-Tijani Al-Maghribi Al-Fasi.
Allah ya kara lafiya.
نسمع منه كلمة أو كلمتين، ثم بعد ذلك ثم بعد
Jazakumullahu khairan ya Alaramma. Kuma ina jajanta ma wani bawan Allah wanda ya tsallako jan layi.
Madalla.
Ina mashi jaje, ban ji daɗi ba sam sam, saboda irin yadda muke ganin shi da mutunci da kima, bai hoya shiga tsalle-tsalle irin wannan ba. To amma aka ce tsautsai in ya wuni baya kwana. Sai tsautsai sa kuma ya tsallako jan layi. Ka san su masu kare sunna sun halatta su su ci mutuncin wani, amma shi kuma ya haramun ne ya dan mai da raddi ko yaya.
Haka ne.
Eh?
Saboda son kai.
Eh, saboda son kai, kamar ni yanzu ya haya masu suka. Ban san iya a ce man tatsi ne ba.
Gare ko.
A ce man Kala Kato, a ce zindiki, a ce kafiri. Yanzu duk sunan da ka rubuta, tatsi ne ko Kala Kato ko zindiki ko mai da ka rubuta a intanet, sunana za a gani tsaye a rubuta min, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Duk inda ka diba a intanet wannan kalmomin ne, zindiki, kafuri. Amma wai daidai da rana ɗaya wannan bawan Allah bai taɓa masa nasiha ya ce ku daina ce mai haka nan ba. Wai sai ya tuno aya cewa bisa lismul fusuqu ba'da iman, wai tir da sunan zalunci bayan imani. Me yasa yana ka da aya ca akai ba'dal iman? Yanzu duk wanda ya kalli wanda ya bi Qur'ani, dalilin bin Qur'ani sai ya ce kai kafiri ne, dan Allah mai imani ne? To ai mai imani aka ce makar a sa mai suna ko ba ne lakabi. To yanzu wanda zai zo ya kalli mahaddacin Qur'ani ya ce kafiri ne, arne ne, zindiki ne, shine zaka ce ma mai imani?
To.
Yana da kyau ka ida aya kuma ka fahimce ta. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ba daidai ba ne. Yana da kyau yanzu ga Shehu Dahiru Usman Bauchi, shekara nawa suna ce mashi ra'asul da Allah, daidai da rana ɗaya aka yi bawan Allah baka taɓa yi mashi nasiha ba. Sannan kuma ga yaro matashi da ke kallon shi ya ce mashi mai sa alkyabba ba guga. Amma da yake malaman ƙungiyar ka ne nan ba su yi laifi ba kwata-kwata. Wato ku ya halatta ku ci mutuncin kowa, amma shi wanda aka ci mutuncin shi kuma ko ɗanawa ta rana ɗaya in yayi, to ran nan kuma kowane ayoyi gaba ɗaya sun dawo makan shi.
Haka ne.
Eh?
Gare ko.
To tsallako jallai yanzu kamar yanzu shi wannan ɗan daudin malamai, ina tabbatar maka na yi imani da Allah da a ce masu ƙaryar suna ne suka gaya man wannan abun, ko me suka faɗi a kaina, to wannan shi ya riga ya halatta.
Gaskiya ne.
Eh. Shi ka san ɗan daudin malamai abin da ya faru shine, ni ina da ka'ida, in baka tsallako jallayi ba, wallahi ba wata rana kwara ɗaya ranar da zan mangare ka.
Gaskiya ne.
Sai in ka tsallako jallayi. Yanzu lokacin da ka je Makka kake ma Matawalle maula daga Makka, ana hasko ka bidiyo kana cewa Allah ya kaza, Allah ya ma Matawalle kaza. Yanzu a wannan lokacin kana tsammanin ban gani ba ne? Me hana in mangare ka? Saboda baka tsallako jallayi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kwanan nan da ka je Jos kai maula, ga bidiyon ka yana ta yawa, ka je ka maula, ka zanna kana ta maula tahiyayya kai daga nan har Jos, kuma aka yi maka bidiyo. Yanzu Allah ka ji na yi wannan magana? Saboda me? Saboda baka tsallako jallayi ba ai. Yanzu duk alkhairin da Allah ya tanada aljanna, kai a duniya ba abin da kake sha'awa in ka shiga aljanna ka sha sai wuyi wuyi, ka hito ka faɗi ba jama'a cikin duniya. Yanzu tun da kai wannan abin ka ji an yi maka magana?
Haka yace.
Eh? Duk wani abin da Allah ya tanada, yayi maganan madara, yayi maganan yan mata aljanna, yayi magana komai, yace shi wallahi duk duniya in ya je aljanna ba abin da yake so Allah ba shi sai wuyi wuyi.
Ƙwarai ko.
Yace ko yan ma wani ba zai yi ba in dai ya riga ya shiga aljanna aka ba shi wuyi wuyi.
Ya faɗi wannan Ya faɗi.
Shi dan daudu malamai ko bai faɗi ba?
Tabbas ya faɗi.
To yanzu tambayar da zan yi don Allah, duk wannan abubuwan kana tsammanin ba a gani ba? Baka tsallako jallayi ba ne. Kuma wallahi na ji maka ciwo da ka tsallako jallayi, dan ina ganin mutuncinka da kima sosai wallahi. To ni ina da ka'ida, duk wanda bai tsallako jallayi ba wallahi ban mangare shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai ci gaba da yi ta yi, saboda ni ma ina nan ina da wata abin da nake fahimtar ka, ka yarda da lakum dinukum waliya din. Ai a baya ka yi dan mangare, amma da ya zama dan shafawa kai ka wuce, addu'a kai ka ce Allah ya shiryar da ni.
Ƙwarai ko, haka yace.
To ni kuma da naga ina riƙe da Alqur'ani, idan ban yi addu'a Allah ya shiryar da wani ba, ai ina ganin Qur'anin nan Allah ya gaya mana zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan duk maganganun da kai, to da na lura dama kai dai baka irin wannan rashin mutuncin, kaga wucewa ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Dan daudin malamai.
Eh, dan daudin malamai, na ji ciwon da ya tsallako jallayi.
Ya yi maka yi.
Eh, saboda yana da mutunci da kima. Ban so mutum yana da mutunci da kima kuma ya ce ya riƙa zidda mutuncin shi. Ina fata an gane. Kuma abu biyu yasa yayi magana dan ba ku gane ba. Na farko, akwai malamin nan mai jan rawani wanda ya mangare ni.
Kwanaki. Kwanan nan kuma ya zo mangana ta, ya zo karanta aya wa anzalna ilayka zikra ɗin nan, ya mata fata fata. Wannan na bisa hanyar Kaduna Wanda ya jan rawani.
Makwabcin shi.
To abin da ya sa ya yi magana shi dan daudu malamai, saboda wannan din malamin shi ne wanda ya bata aya. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, wallahi azim yana da sha'awar ya ɗan ɗana faɗin sunan nan shi ma, irin ya ce tunkuza ko wani abu, yana so ya ɗana. To ba zai haɗi haka nan daga ruwa sai kuka ba, sai ya gego, saboda ai in ya sha'awar fito yana yi, in ya sha'awar waƙa ma Yana yi.
Yana yi. Yana yi.
Ko ba ku sha gani ba?
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
To wannan sunan nakin wallahi yana sha'awar ya ɗana. To sai ya ga cewa kai ya ɗana haka nan a zo a riƙa cewa ai malaman ƙungiyar su ne. To sai ya sauri ya ɗan goya shi ma, ya zo yana faɗi, ya ce tunkuza, ya ce komi.
Eh, ya faɗi.
To ni shawarar da zan yi shine, duk sadda za a yi nasiha a riƙa yin balancing. Yanzu kamar misali, da farko ka yi masa su ma nasiha cewa ku bace wa masu suka ta tsine, ku bace mai kalkata, ku bace mai zindigi, ku bace mai kaza. To ko da cikin hikima ne ka faɗi, ko ba da gaske kake yi ba, to in kai man nasiha ne ma sai ta shiga.
Ƙwarai ku.
Daga nan sai a gaya maka a ba da iman ne aka ce ai.
Gaskiya ne.
Amma ga aya na ce ma wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, aka ce in aka mangare ka, in kana ga dama, kana da dama kai ma kai mangara.
fa aqibu Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Ita aya abin da take nufi, wa in aqabtum, in an mangare ku, fa aqibu bi misli ma uqibtum, kuma kuna yin kudan yi mangara.
Fa Ƙwarai ku.
Ta aya abin da tace kenan ai. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
To Allah ramma.
Allah.